عرف الصواب وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku, wato shirin imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Tare da ni mai gabatarwa ma yau Shafi'u Haruna. A yau ma muna tare da babban bakon nan namu dai da aka saba ganin mu tare da shi, muka saba kasancewa da shi a wannan lokaci, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shiga cikin shirin kai tsaye, sai a ɗan shakata da wannan sha.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani kuma idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata muna nan dai a cikin wannan hadisin da yake magana akan cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, wanda malam wancan karan ya ɗauko mana bayani dangane da shi wannan hadisi, kuma muka gani cewa hatta hadisin su kansu ma'ana khalifan ma'ana an samu saɓani a cikinsu, wanda kusan za mu iya cewa kusan kowanne kan zo da sunna tashi ta daban. To yau tambayan da za mu je ga malam shine, shin ko akwai ƙarin bayani dangane da shi wannan hadisi da yake maganan cewa a riƙe sunna, ma'ana cewa ina horon ku da ku riƙe sunna na da sunnan khulafa'ir rashidin? Shin akwai ƙarin bayani dangane da wannan hadisi, tunda mun ga cewa hatta su kansu ma'ana khulafa ɗin ma'ana an samu saɓani a cikinsu? Sannan kuma idan har wannan ma hadisin da wannan ibaran ya tabbata, shin su kansu ma'ana sahabban sun yi iltizami da wannan shi hadisin? To wannan dai ita ce tambayan da muke ɗauke da ita ga malam a cikin wannan irin lokaci. Insha Allah za mu je ga malam domin jin ƙarin bayani. Gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
إلهي.
أما بعد، يا أمة مسلمي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ji ba da batawan lokaci ba, sabili da yau zancen da za mu yi yana da yawa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ɗan uwa kai tambaya, ya kamata mu koma mu bincika.
Lallai kam.
Shin wannan hadisi zai yiwu annabi ya yi wannan zance?
Sahih.
Akan haka kullum muke nanatawa muka ce al'umma, wannan al'umma ba su san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato kamar yadda ku yi bayani wancan karin cewa shi hatta kanshi wasu abubuwan da suke gangarowa, idan a sa hankali ma ba tare da an koma ga nassi ko menene ba, za a iya hukunci a wannan wajen.
Ahsan, ahsant, na gode, na gode. Haka ne, babu shakka. Akan haka kullum muke nanata, muke kira al'umma su yi ƙoƙari su san wane ne wannan annabi. Idan ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san makamin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wayansu zantuttukan da ake danganawa ga Annabi da hankali ma za ka san ba zai yi Annabi ya wannan zance ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Lallai kam. Wato za ka iya sanin menene ya kamata ya gangaro daga gare shi, menene kuma ba zai taɓa yiwuwa ya zama ya gangaro daga gare shi ba.
Ahsant, na gode, na gode. Akan haka abin da muke kiran al'umma yau, kamar yadda za mu yi bayani, babu shakka idan muka yi ma Annabi adalci, salawatu rabbi wa salamu alai, Annabi da zai bar wannan duniya, ruhi wa arwahul alamin lahul fida. Wato Annabi ya dibiya mu kan wata hanya ce da yake ba na biyu, ya ce muna Kur'ani da alayensa.
Sosai kam. Sosai kam.
Dukkan kewaye-kewayen da za a yi, Annabi bai sa wani koma bayan alayensa da Kur'ani ba,
Ko dai ya zama to an riƙe su ko kuma a faɗa ga ɓata.
kamar yadda ya fada. To, idan muka koma wancan sati zancen da muka yi, mun tabbatar cewa a cikin khalifofin da aka ce su ne khalifofin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saba mu mai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Sunna annabi.
Ba da batawan lokaci ba, kamar da muka yi zance, wannan tafsirul Qurtubi kenan, Aljami'u li ahkamil Qur'an, tafsirul Qurtubi,
Ahkamul Qur'an. Na'am. Na'am.
juzi'i na farko, shafi na 197.
Na'am.
Babu shakka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hajji na tamattu, kuma Kur'ani ya yi horon musulmai wanda ba su mai Maka da daura da Maka, wazifansu da taklifinsu shine mai wannan hajji na tamattu.
Alaihi wa sallam. Da su yi. Na'am. Ya tamattu'i. Na'am.
Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram.
Hadir al-masjid al-haram. Na'am.
Amma sai muka samu khalifa, muka samu Umar da Uthman suna hanin mutane ga barin wannan mai hajji na tamattu'i.
Wannan haji na tamattu'i kenan.
Akan haka Qurtubi yake cewa wal mashhur an Umar wa Uthman annahuma kana yanhani an tamattu. Yace abin da yake mashhurin zance cewa Umar da Abu da Uthman su suka kasance me suke hani ga barin me hajjin nan na tamattu'i.
Na'am. Suna hani. Na'am. To shin nan su a cikin sahabban su kaɗai ne su yi hani ko su suka fara yin hani da?
Abin da yake mashhuri kamar yadda ya zance, su wayannan su bin nan suke wannan hani, sauran sahabbai ba su yadda da wannan ba.
Na'am. Ba su yi iltizami da wannan.
Kamar yadda Imamu Ali yake ce da Usman, shin horonka za mu bi ko horon Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi abin nan dan Umar, Abdullahi bin Umar ma shi da kansa yake cewa da aka zo aka masa tambaya, aka ce kai kana cewa ya hajji tamattu, kan ma'aifinka ya hana.
Bin Umar. Na'am.
Ya ce
Za a fifita maganan mahaifinsa ne ko na manzon Allah?
horon ma'aifina za a fifita ko na me na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lallai kam. Na'am.
Wannan zancen da muka kawo wancan sati na Ibn Rajab cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, juzi'i na biyu, shafi na 120, wannan bugu na Mamlakar Arabiyya Saudiya, da yake cewa أمر عند الافتراق والاختلاف بالتمسك بسنتي وسنة خلفائي، كما يند رواية تتي
Na'am. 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 Na'am.
يعني annabi ya yi horo idan aka samu saɓani a koma zuwa ga sunnansa da sunnan khulafa ar-rashidin daga bayansa.
Ga sunnansa khulafa rashidin. Na'am.
Hal inda yake cewa fa yashmulu dhalika at-tamassuk bima kana alayhi huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal. Yace wannan kuwa ya hada me dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kai shi da mai wayannan khulafa'ur rashidun daga mai kuduri i'tiqadat da ayyuka da zantuttuka.
Na'am. Da aiki da magana da.
Wannan ina fatan masu kallo su kiyaye min wannan.
Na'am.
Yani Aqida, yani kudiri da ayyuka da zantuttuka.
Na'am. Da zantuka, na'am.
Zantuttukan su kamar mai zantuttukan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa
Na yake wannan zance da ya zo shafi na mai 121, shi ce ala anna sunnatal khulafa'ir rashidin muttaba'a kattiba'i sunnatihi.
sallam. Sunnatul Rasul Allah.
Yau sai muka samu mai a shi khalifa ya zo ya saba mu mai sunnan annabi.
Suna samun saɓani su kan.
Aka tambaye sa, baka san annabi na wannan aiki ba ne? Yace na sani. To me yasa ka saba masa? Bai da jawabi. Yanzu nasa sunna za mu bi ko sunnan me annabi sallallahu alaihi wa sallam za mu bi?
Lallai kam. Alaihi wasallam.
Ina ji idan masu kallo ba su manta ba, a cikin masdaran da muka kawo da suka yi zance kan wannan hadisi, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, yana cikin wannan masdarai Musnad Ahmad bin Hanbal, shi ma ya tabbatar da wannan hadisi.
Sosai na. Wasu khulafa'ir rashidin. Sosai kam. Hadisi, na'am.
Abin tambaya nan, shin Ahmad bin Hanbal ya yi iltizami da sunnan Umar da sunnan Uthman ko bai yi iltizami da wannan sunna ba?
Lallai kam. Abin tambayan kenan.
Abin tambaya kenan.
Sosai kam.
Waton da Umar ya hana muta'a, yani hajji na tamattu'i, Uthman kuma ya hana, ya zama sunna kenan, kamar yadda Ibn Rajab ya fada.
Sosai kam.
Shin shi Ahmad bin Hanbal ya iltizami da wannan ko bai iltizami ba? Bai iltizami da shi ba.
Lallai kam.
Wannan yanwa wannan littafi an-nasb wan nawasib dirasatun tarihiyya aqadiyya, ta'lif Badar bin Nasir bin Muhammad al-Awwad. Wannan bugu Maktabat Dar al-Minhaj lin-nashr wa tawzi' ar-Riyadh.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan littafi shafi na 629
Na'am.
yake cewa da yake zance Shi'a da alakan Shi'a da nasibanci, ya zo yake zance wayansu malumma da aka nasabta su zuwa ga mai nasibanci cewa suna kin
Na'am. Na'am. Ahlul Bait.
Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alai.
Na'am. Assalamu.
Ko wannan mai aka nasabta su cewa su Shi'a ne, alhali su ba Shi'a ba ne.
Su ba Shi'a ba ne, na'am.
Ya kawo zantuttuka dai hali in ne yake kawowa cewa yanzu kamar yadda Wahabiyawa suke fada, kada ku sa zobe mai hannun dama saboda mai ya zama mai alama na Shi'a.
A sa a hannun hagu. Subhanallah.
To nan wannan malamin yake zance cewa wannan abin bai kamata ba, saboda in wani na kamanta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, don kai baka ra'ayi da shi, she ka bar wannan sunna.
Alaihi wa sallam.
Saboda kanancin lokaci, hal yake cewa wal haqqu annahu la yasughu li ahadin tarku thabit li mujarrad kauni ba'd ahli al bid'a ishtaharu bi fi'liha.
Subhanallah.
وما أجمل ما قال به الإمام أحمد حين قال له سلمة بن شبيب: يا أبا عبد الله، قويت قلوب الرافضة لما أفتيت أهل خراسان بالمتعة.
Saboda ya faɗi gaskiya kawai.
Yace gaskiya shine mai bai kamata ba a bar wani abin da yake ya tabbata, sabida da me wasu yan bid'a mazuwa bid'a sun shahara da aikata wannan.
Za su ƙara samun ƙarfi.
Shine ne yake cewa wo me mafi kyau mai abin da mai Imamu Ahmad bin Hanbal ya fada lokacin da Salma bin Shabib ya ce masa, ya kawo ban Abdullah, ka ƙarfafa mai zukatan Shi'a lokacin da kai fatuwa Kai fatuwa ma mutanen Khurasan da muta'a, ka ce musu an yi mai shi wannan wannan rubuta wannan littafi, ta'alikin da ya ce mai al-murad muta'atul Hajj, yani mai hajjin tamattu babu laifi, sawa'an muta'atin nisa ko muta'atul Hajj, duka khalifofin sun hana.
Da ya mutu'a. An yi. Tamattu'i, na'am. Kowanne ne ma, Sosai kam.
Bin duka an hana.
Duka biyun sosai kam.
Mu doke shi muta'atul Hajj. Muta'atul Hajj Umar ya hana, muta'atul Hajj Uthman ya hana.
Sosai. Sosai kam.
Kaji sai Ahmad bin Hanbal ya ce faqala ya Salama, kana yablughuni anka annaka ahmaq.
Subhanallah.
Labari na kai min cewa kai mai dolo ne, wawa ne.
Za a yi bincike shi ma a karan kanshi kenan.
Wa kuntu udafi anka. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce na kasance mai ina kare ka, ina baka kariya.
Shi ke ba shi kariya.
An ya kai ana ce min kai baka da hankali, kai wawa ne.
Gashi yanzu ya tabbata kenan.
Gashi ya tabbata. Ka ce min wo me yasa me na yi fatuwa sabili da me na ƙarfafa zukatan Rafida.
Ƙarfafa Na'am.
Na me na musu fatawa da me da muta'a. Wal'an faqad tabayyana li annaka ahmaq. Yanzu ya bayyana.
Ba magana ya bashi kariya kenan.
Ba magana. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce indi 11 hadithan sahihan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ada'uha liqaulika. Ina da me ruwayoyi ɗaya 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 11 ingantattun ruwayoyi da aka rawaito a gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke tabbatar da me da hajji tamattu'i, kamar yadda mai wannan ya rubuta littafi ya tabbatar.
Sallallahu alaihi wa sallam. Kaga saboda maganan shi baya basu,
Ya ce sabili da magananka zan bar me wannan fatwa
wanda har ake siffanta shi da ahmak, maganan shi ya zamto ya kora na manzo Allah.
Ahmad. Nan ya Imamu Ahmad bin Hanbal, jiya cikin wancan sati cikin Musnad ka ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Sosai kam. Khulafa'ir Rashid gashi nan kuma
Gashi nan ka zo kana mai fatuwa abin da ya saba da sunnan khulafa'ir rashidin, ya warware.
ya warware magana.
A nan izan mai hankali ya hankalta, kamar yadda muka yi zance turan da muka kawo wannan hadisi, muka ce wannan hadisi in ka duba ka san ina aka kera wannan hadisi.
Sosai kam. Sosai kam.
Su da kansu suna rawaita wannan hadisi, amma ba zai yi mai ai iltizami da shi ba, bai yi mai a danganu a yi aiki da wannan hadisi.
Sosai kam. Lallai kam.
Wannan shi Ahmad bin Hanbal kenan. Bayan haka shi Khalifa Uthman, Uthman bin Affan, akwai abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya yi wannan, ya walwale abin da manzon Allah ya yi.
Na'am. Shi khalifa na uku kenan. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah.
Yanzu zancen da manzon Allah ya yi shi za mu kula da shi ko shi aikin da ya yi?
Ko zancensa
Saboda mai Ibn Rajab ya ce muna i'tiqadin manzon Allah, i'tiqadatin shi da zantuttukan manzon Allah da mai ayyukan manzon Allah da na khulafa duk ɗaya ne, duka sunna ne.
da ayyukansa duk ɗaya ne. Na'am.
To manzon Allah ya yi wani aikin, shi wani khalifan ya zo yi wani daban, sabanin abin da manzon Allah ya yi.
Ya zo ya saɓanin wannan kenan.
To nan ke kiran mai yan uwa musulmai, wayansu kuma gafarce ni, wani renin manzon Allah da ake yi, ake ga manzon Allah kamar mutum ne, kamar sauran mutane.
Sosai kam. Adi.
Ire-iren wannan ayyukan ne, ba da batawan lokaci ba. Na ji kowa ya san Hakam bin Abil As, wannan mutum da ya kasance mai yana yi manzon Allah izgili da ba'a, yana zuwa manzon Allah na dakinsa da iyalansa, ya je yana mai leken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Manzon Allah ya sine masa shi da abin da ke cikin sosonsa, ya fidda su Madina.
Ya kore su.
Wa ya dawo da shi?
Lallai kam.
Khalifa Usman ya dawo da shi.
Na uku.
To kaga yanzu wannan bai da tunani, idan ya ga wannan sai duba manzon Allah wani mutum ne, khalifa kuma irin manzon Allah ne. Manzon Allah ya yi wani abu, shi ma ya zo ya wani abu daban.
Shi ma ya yi wani abu. Wato in mu duba za mu ga kamar hatta a wannan zamani da muke ciki wasu irin abubuwa da ake samu daga garb, ma'ana na wulaƙanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu iya cewa wasu abubuwan suna dogaro ne hatta da irin waɗannan hadisan.
Na'am. Kamar yadda za mu zo mu yi bayani, ahsant, akwai lokacin da za mu zo mu yi wannan bayani musamman.
Na'am.
Wannan yan uwa, Tarihul Islam wa Fayatul Mashahir wal A'lam na Zahabi, mujalladi na 2, wannan bugun Darul Kutubul Ilmiya.
Na'am. Na'am.
A cikin tarjama na tabaqar rabi'a ya ce thumma dakhalat sanat 31, da ya zo zai bayanin wannan suka kwan babu a cikin wannan shekara na 31, sai ya zo Alhakam bin Abil As, da ya zo ya zancensa yake cewa
Na'am. Na'am. Shi wancan dai wanda manzo Allah ya la'ance shi.
ya ce wa fiha tuwaffi Alhakam bin Abil As bin Umayyah bin Abd Shams bin kaza kaza kaza. Ya ce aslama yawm al-fath wa qadima al-Madina, yani ran da aka bude Maka ranar ya musulunta ya zo Madina.
Aka buɗe Makka. Na'am.
Fakana fi ma qila, a cikin abin da aka fada.
Na'am.
Wannan Zahabi, kasan Almajirai Ibn Taymiyya.
Sosai sosai manyan
Wa kan yau na kasance ina karanta irin wannan sinan da manzon Allah ya ma wayannan mutane. Wato sai na ga kaman ga Zahabi gabana. Wato ya zabura kaman abin da manzon Allah ya yi bai masa ba.
Subhanallah.
She ta karyata wayannan maganganu kamar da za mu zo mu bayani.
Saboda lallai in ka duba maganar su dama hakan ne kawai.
Ahsan.
Za ka ga manzo Allah ya ce kaza, amma su sun zo sun yi against ɗin abubuwan.
To haka yake cewa ya kasance yana bayyana sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, fataradahu wa sabbahu, sai manzon Allah ya kore sa, ya zage sa. Manzon Allah bai zagi da wannan.
Bai zagi Lallai kam.
Ya ce falam yazal taridan, bai kasance ba, bai guje ba, yana ya kasance korarre ila an waliya Uthman, har lokacin da me Uthman ya zama khalifa, fa adkhalahu al-Madina, sai shigar da shi Madina, wa wasala rahimahu, ya sadar da me zumuntansa, wa a'tahu 100,000 dirham.
Subhanallah.
Ya bashi nawa? 100,000.
Dubu Dinari 100,000.
Dinari.
Subhanallah.
Wannan manzon Allah ya sine masa, ka zo kana basa wannan kuɗi.
Kuma a baitul malil muslimin.
Taban. Manzon Allah ya sine ma mutum, ka zo kana basa kuɗi, ko da ubanka ne.
Lallai kam.
Balle ma wannan ammi yake gare sa. Wannan masdari na farko kenan. Bayan haka al-isti'ab fi ma'rifat al-ashab na Abdullah bin Abdulbar al-Qurtubi an-Namiri. Wannan mujalladi na farko, bugun Maktabatul Asriya, shafi na 183. Da ya zo tarjamansa, tarjama na 482, yake cewa Alhakam bin Abil As bin Umayya ya ce واختلف في سبب الموجب لنفي رسول الله صلى الله عليه وآله إياه. Ya ce an samu saɓani me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore sa.
Ya Kore sa.
Yayi zance har ya kai inda yake cewa na'am, fakana yafshi na'am, inda yake cewa kana yahki fi mashiyatihi wa ba'da harakati, yani manzon Allah na tafiya Yana ƙoƙarin manzon Allah, yana masa izgili.
yana kwaikwayon sa. Inna lillahi.
Ila umurin ghairiha karihtu dhikraha, yace akwai wasu ayyuka da yake yi ma ba zan iya fada ba.
Ba zai iya faɗa Saboda munin su.
Ya sun mumunana abin da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, wannan mutum kowane ne da ya yi ma manzon Allah wannan, ka zo kana bashi wannan kuɗi.
Tun dai ga aya take cewa annabiyu aula bil Sosai.
bil mu'minina min anfusihim. Hal ya zo yake cewa manzon Allah ya kasance in yana tafiya sai ka gan shi mai yana gaba haka. To wannan tafiyan manzon Allah shi kasance na kokoyin manzon Allah, amma izgil yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A haka war rana ya kasance yana ma manzon Allah haka, faltafata annabi sallallahu alaihi, sai manzon Allah ya lura cewa gashi bayan sai na mai, fara'ahu yaf'al dhalika faqala fakun kadhalik fakadhalika faltakun.
ya lura cewa
Sai manzo Allah ya ce ka kasance haka.
Shikenan.
Shi kuwa ya kasance haka, yana mai yana tafiya. Hal inna yake cewa amma fa amma qawla Abdurrahman bin Hassan inna la'ina abuka, yani ya kasance mai tsakanin Marwan bin Hakam da shi wannan wani wannan Abdurrahman bin Hassan, wani targada ya samu shiga tsakaninsu, da Marwan ya zage shi ya ce ai sinanne shine ubanka.
abin nan
Faruya an Aisha min turqin ذكرها ابن أبي خيثمة وغيره. An rawaito ga uwar mu'mina Aisha daga hanyoyi da Ibn Abi Khaythama da waninsa suka rawaito, annaha qalat li Marwan, ta ce ma Marwan bin Hakam, idh qala fi akhiha Abdurrahman ma qala, a lokacin da me yayi zancen da yayi a cikin mai haƙƙin ɗan uwanta Abdurrahman, Sai ta ce amma anta ya Marwan fa ashhadu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi la'ana abaka wa anta fi sulbihi.
na'am. Hakan bila.
Ta ce ni ina shaidawa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya la'anci ubanka alhali kana cikin mai tsotsunsa.
Tsatsunsa. Kafin ya fito ma.
Kafin ya fito. Saboda kanancin lokaci za mu isu akwai bayani.
Sosai kam.
Bayan haka sirar halabiya, wannan asiratul halabiya, juzi'i mujalladi na biyu, bugun Darul Kutub Ilmiya, Shi wannan mutum sahibu sirar halabiya da ya zance me ya kawo musulmai
Na'am. Na'am.
ya kai suka zo suka yi wannan abin da suka yi har me aka kashe Khalifa Uthman.
Sosai kam.
Yake cewa wa minha, cikin sababin da me ya kawo wannan fitina, annahu adkhala ammahu al-Hakam bil Abil As walida Marwan al-Madina.
Ya kai ga haka. Na'am. Bil. Sosai kam.
Yace abin da yasa aka yi wushi da mai khalifa har sahabbai suka yi wushi da shi, cewa ya shigar da mai Hakam bin Abil As Madina, alhalin manzon Allah mai ya kore sa.
Baban. Na'am. Baban Marwan.
Eh, babu mawa. Wa qad yuqalu lahu taridu rasulillahi wa la'inihi. Ya suke ake ambaton mai Hakam
Wanda manzon Allah ya kore shi kuma ya la'ance shi.
ila an ce shi. Wa kad kana sallallahu alaihi wa alihi taradahu ila Ta'if. Manzon Allah ya kore shi zuwa ga mai Ta'if.
Ta'ifa.
Wa makatha biha muddata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa muddata Abi Bakar ba'da an sa'alahu Uthman fi idkhalihi al-Madina fa aba. Bayan manzon Allah ya bar duniya a zamanin Abubakar, sai mai Uthman ya zo ya nema a bari Hakam ya dawo, sai ya kiya.
An shigar da shi. Sosai kam.
Faƙala lahu Uthman ammi, ya ce ammi na ne. Faƙala lahu ammuka ila nar, amminka zuwa wuta.
Sosai kam. Tunda manzon Allah ya kore shi.
Ya ce zuwa wuta, na ruwana da amminka.
Sosai, sosai, sosai kam.
Sai ya ce haihata haihata an ughayyira shay'an fa'alahu Rasulullah. Ce ya nisanta, ya nisanta, zan aikata wani abu manzan Allah ya kore sa nin ce ya dawo, ba zan yi wannan ba.
Sallallahu. Bayan manzon Allah
Wallahi radadatu abadan, ba zan dawo da shi ba. Ya ce falamma tuwaffi Abubakar wa waliya Umar kallamahu Uthman fi dhalika. Bayan Abubakar ya shuɗe, Umar ya zo, sai ce amina don Allah a bar ya dawo.
ya zo nan ma ya zo yana roƙo kenan.
Sai ya ce mai la. Sai Umar ya ce mai wai haka ya Uthman, tatakallam fi la'ini rasulillah,
Sallallahu.
kana zance cikin wannan manzan Allah ya sine masa, wa taridi, wannan manzan Allah ya koro sa, wa aduwullahi wa aduhu rasulihi, makiyin Allah da mai makiyin manzonsa.
Ya tsine masa, na'am. Ya kore su. Maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To shi wannan Uthman ya zo ya bashi dirhami nawa?
Subhanallah.
100,000
Wato yana daga cikin abin da ya zabura al'umma su kai ga kashe shi.
sosai. Ya ce falamma waliya Uthman raddahu ila Madina, lokacin da shi ya zama khalifa sai dawo da shi Madina.
Ya dawo da shi.
Fashtadda zalika ala almuhajirina wal ansar, sai wannan ya sananta akan mai muhajirai da ansar. Fa ankaru zalika alaihi a'yan sahaba, manya manyan sahabbai sai suka inkari, ya zaka dawo da wannan sinan ne?
Lallai kam.
Fa kana zalika min akbar asbabi ala alqiyam alai. Wannan Halabi yake fada, ya ce wannan yana cikin manyan sababi da ya same suka tashi hal abin da ya wakana ya wakana.
Shi yasa al'umma manyan dalilan da sa mutane su tashi cewa lallai. Lallai kam.
Bayan haka wannan Tarihul Khamis mujalladi na 3, bugun Darul Kutubul Ilmiya.
Khamis, na'am. Na'am.
Shi ma sahibu Tarihul Khamis ya kawo wannan zance a cikin inda yake zance zikiru khilafat Marwan bin Hakam.
Na'am. Na'am.
Duba wannan da aka sine masa, aka sine ma ubansa, yana cikin soson ubansa, washi ya zo ya zama khalifan musulmai.
Subhanallah. Subhanallah. Abu ya ɓaci.
Sai sa muke gaya ma al'umma yanda muka samu kanmu a yau, al'umma annabi suka zama abin da suka zama, abin da aka shuka ne.
Wannan wasiccin dai da ba a bi ba.
Wai musulci annabi ne da baya aiki da shi, har ya zo wayan ga sinannu suke jagorta al'umma.
Su zo su suke jagoranta al'umma.
Wannan aka sine masa, aka sine da ubansa da duk abin da ke cikin soson ma'aifinsa fa, kamar yadda za mu karanto cikin me sauran littattafan. Yake cewa shi wannan Hakam yuqalu lahu ibn Tarid man Marwan, ana ce mai dan korarre.
Na'am. Ɗan korarre, na'am.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرد أباه الحكم إلى بطن وج، وفي حياة الحيوان طرده إلى الطائف.
Sallallahu alaihi wa sallam. Bin al'as.
Shi wannan Marwan yake zance cewa wa kana yamurru khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hakam ya kasance me
Na bin bayan manzon Allah.
bayan manzan Allah yana masa izgili, har manzon Allah ya masa wannan addu'a, sai me aka same shi da rawan jiki ya same shi, yana sai jikinsa ya ta kaduwa haka.
Addu'a, na'am.
Ya ce wattala al-hakam zata yawmin ala rasulillahi fi ba'd hujr nisa'ihi. Ya ce
Abu yayi muni.
Ya yi muni. Sai sa mai abin nan Ibn Abdulbarr ya ce ba zai ambata ba.
Lallai kam.
Manzan Allah na ɗaki da iyalinsa, sai je na mai lekan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana leƙa.
Fa kharaja ilaihi yu'ayyiruhu, sai fita mai yana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yufshi hadisa rasulillahi wa sirrihi, fala'anahu wa sayyarahu ila Ta'if. Yana mai bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da hadisan manzon Allah da yake yi sirran. Sai manzon Allah ya kore sa zuwa ga mai Ta'if.
To insha Allah, gafarta malam, muna godiya. Kuma masu kallon mu dai, da fatan ana tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma kamar yadda ake sauraron mu dai ake kuma kallon mu, lallai malam ya ɗauko magana dangane da su shi wannan hadisi da kuma ya aka same shi, ya aka abun nan. To insha Allah a nan ne muka kawo lokacin da za mu je hutu na rabin lokaci, sai a kasance tare da mu.